سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
Da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Muna aya ta nawa ne? Na'am. Har kun gama da 85 din ne? Eh? Na'am. Eh, kun karasa a gida kenan. Eh? Muna 285 ne. Alaramma, za ka sake biya mana aya ta 285 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Ahsant. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Mun ji sabab na saukar wannan ayar da wani bayani dangane da irin falaloli da darajoji da waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen Suratul Baƙara suka ƙunsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Lallai wannan manzo ya yi imani da abin da aka saukar a gare shi daga wurin Ubangijinsa. Wal mu'minuna, su ma mu'minai sun yi imani. Mun ji cewa imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi da abin da aka saukar masa shine cikakkiyar gaskatawa da kuma miƙa wuya da ƙasƙantar da kai da karɓa da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma mun ja cewa in an ce manzo, ana nufin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi wahayi kuma ya ba shi sabon saƙo da littafi ya je ya isar zuwa ga wasu mutane waɗanda suke kafirai. Abinda aka saukar ga annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi imani da shi, mun ji cewa shine Alƙur'ani da kuma sunnarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wal mu'minuna, su ma mu'minai haka sun yi imani da irin wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi imani da shi. Kullun, dukansu, da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da sauran mu'minai, amana billahi, duka sun yi imani da Allah.
Wanda mun ji cewa in an ce imani da Allah ana magana ne akan ɓangarori guda huɗu. Ka yarda ka gasgata akwai Allah Maɗaukakin sarki, akwai shi. Na biyu, ka yi imani da rububiyar Allah, aikin Allah nashi na shi. Na uku, ka yi imani da uluhiyar Allah, aikinka na bauta ya zan babu wanda za ka yi shi don shi sai shi. Babu wani wanda ya dace ya cancanci a bauta masa in ba Allah ba, shi shi kadai, kuma shi ɗin za ka bautawa. Ɓangare na huɗu shine al'asma wa sifat, gasgata sunayen Allah da sifofinsa, tare da yarda da sakankan cewa Allah yana da sunaye, su ne kuma mafiya kyawun sunaye gaba ɗaya. Sannan ka yarda ka sakankance Allah yana da sifofi, su ne mafiya ɗaukakar sifofi. Dukkan wani suna nashi, to akwai sifa a ƙarƙashin wannan sunar, kuma ana tabbatar da wannan sifa ce ta fuska mafi kamala ga Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin sunayen Allah a misali alhayyu ko? To kenan a ƙarƙashin alhayyu akwai sifa ta alhayatu. To sifa ta alhayatu da Allah ya sifantu da ita, hiya alhayatul kamila, rayuwa mafi kamalar sifa. Rayuwa a mafi kamalar sifa ita ce irin rayuwar da babu bai gabace ta ba, sannan kuma karewa ba zai riske ta ba. An gane jama'a, rayuwar Allah kenan. Duk wanda ba Allah ba kafin shi akwai rayuwar, sannan kuma zai kare rayuwar ta ci gaba. Amma Allah shine al-awwalu falaysa qablahu shay, al-akhiru falaysa ba'dahu shay, al-zahiru falaysa fawqahu shay, al-batinu falaysa dunahu shay. Shine na farko wanda kafin shi ba komai, shine ƙarshen da bayan shi ba komai, shine a saman komai da a birbishinsa a samansa ba komai, kuma shine a bayan komai da babu wani abu a bayansa. An gane jama'a, waɗannan su ne ɓangarori guda huɗu da ya zama wajibi mumini ya yarda da su domin ya zama cikakken wanda ya imani da Allah Maɗaukakin sarki. Sannan akwai imani da mala'ikunsa. Imani da mala'iku, sai ka gaskata cewa lallai akwai mala'iku ɗin suna nan. Sannan ka yarda su kuma mala'ikun nan bayin Allah ne. Allah shine ya halicce su, ya halicce su ne daga haske, sannan ya hore musu ƙarfi, ya kuma ba su wani iko na su rikide su zama duk abin da suke so su zama da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan su bayin Allah ne masu ɗa'a da biyayya, ba su saba wa Allah Maɗaukakin sarki daidai da miskala zarratin ba sa yi. Duk abin da Allah ya umurce su kuma shi suke aikatawa. Sannan Allah ya yi su, a cikinsu akwai waɗanda Allah ya gaya mana su da sunayensu. To waɗannan ya zama wajibi mai yarda da su da sunayensu da ma irin aikin da Allah ya ce suna yi. Kamar mala'ika Jibril, Allah ya gaya mana shi da sunansa tun a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma shi ne shugaban dukkan mala'iku. Sannan daga cikin ayyukansa shi ne aminu wahayillahi ila rusulihi min albashari, shi ne amintacce da Allah ya yarje masa ya riƙa bashi wahayinsa, ya ɗauki saƙon wahayin ya kai zuwa ga manzanninsa da annabawansa cikin mutane. Akwai Israfilu, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana shi da sunansa Alƙur'ani. Akwai Mika'ilu, shi ma Allah ya gaya mana shi da sunansa a cikin Alƙur'ani. Akwai Malik, shi ma Allah ya gaya mana shi da sunansa a cikin Alƙur'ani. Sai dai hadisai su suka faɗi menene aikin Israfilu, menene aikin Mika'ilu. Shi kuwa Maliku Alƙur'ani ma ya mana bayani. Shi mala'ika Israfil, menene aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya jingina zuwa gare shi? Shine busa a ƙaho, shi zai hura ƙaho a mutu, kuma shi zai hura ƙaho a tashi. Wannan yana cikin ayyukan da Allah ya sa shi.
Akwai Mika'il, menene aikinsa? Na'am, ruwan sama da kuma me? Eh? Da mene? Eh? Mala'ika Mika'il, shi Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta shi, ya ba shi aiki, yana cikin ibada da Allah ya umarce shi ya masa, ya riƙa kula da al'amarin saukar ruwan sama da kuma fitan tsirrai. Mun gane wannan? Akwai Maliku, shi ma sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani, kuma Allah ya gaya mana a fakaice aikinsa. Me aikin Maliku? Shi ne mai kula da gidan wuta. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makisuna. Daga cikin mala'iku akwai waɗanda Allah ya gaya mana su da sunayensu da kuma ayyukansu, dole mu yi imani da waɗannan. Kamar waɗannan da na ambata, akwai Munkar, akwai Nakir, su kuma su ma hadisi ne ya inganta na bayaninsu na irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta a gare su suke yin tambayan kabari. Akwai malakul mauti, shi yake karɓar rai da makamantansu. Waɗansu kuma Allah bai gaya mana sunayensu ba, amma ya faɗi wasu daga cikin ayyukan da suke yi. Domin a cikin mala'iku akwai waɗanda suke bin mu, suke kula da mu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu, suna rubuta ayyuka na ɗa'a, suna rubuta ayyuka na saɓo a rijista na rayuwar, tarihin rayuwar bawa, wanda kuma da wannan bawa zai wa kansa hisabi ranar tashin alkiyama. Mala'iku adadinsu yana da yawa, babu wanda ya san iya yawan adadinsu sai Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. Sun fi aljannu yawa, su kuma aljannu sun fi adadin mutane yawa. An gane jama'a? A cikin mala'ikun nan akwai waɗanda tunda Allah ya halicce su suna sujada ne, ba za su ɗago daga sujada ba sai ranar tashi alƙiyama. Idan suka ɗago suka ga Allah za su ce subhanak ma abadnaka haqqa ibadatik. Idan suka ɗago suka kalli Allah su ce tsarki ya tabbata gare ka, lallai ba mu bauta maka iya gwargwadon abin da ya dace a ce mun yi maka na bauta ba. Tunda Allah ya halicce su a sujada suke, wasu a ruku'u suke, wasu a tsaye suke suna sallah, wasu tasbihi suke yi, wasu suna ɗauke da al'arshin Allah Maɗaukakin sarki. Akwai mala'ika 70,000 wanda a kullum sai sun shiga albaitul ma'mur, babban ɗaki mai daraja a sama, yana sama ta shida. Allah Maɗaukakin sarki ya halicce shi, kullum mala'iku 70,000 suke shiga su yi ibada a wannan albaitul ma'mur. Idan suka fito daga wannan ɗaki suka wuce, to gobe wasu mala'ikun ne za su shiga su yi ibada. Idan suka fito shi kenan ba za su sake dawowa ba, tunda aka halicci wannan ɗaki har zuwa tashin alƙiyama a haka al'amarin yake. Mun gane? Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mala'iku kenan, dole mu gasgata su, mu imani da su. Kuma abin da ke nuna mun gasgata su, mun yi imani da su, shine mu yarda akwai su, mu yarda bayin Allah ne na gari, mu ji muna son su, muna ƙaunar su, muna kuma fatan alkhairi gare su da kyautata musu zato, domin irin ayyukan da suke yi a gare mu suna da yawa. Wasu daga cikinsu Allah yakan saukar da su musamman domin su riƙa yin mana addu'o'i, suna tabbatar da mu a lokacin da muke aikata ayyukan alkhairi. Yanzu kamar wannan zaman da muke yi, wannan tafsiri da ake yi, a ina ake yin sa? Menene dalilin taruwar mu? A karanta Alƙur'ani, a bibi darussan da ke cikin Alƙur'ani din. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana a hadisi ingantacce, ya ce wa majtama qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda.
Kuma wasu mutane ba su taɓa haɗuwa su taru a wani ɗaki cikin ɗakunan Allah ba, suna karanta littafin Allah, suna bibiyan ma'anoni da ɗaukar darussa daga cikin littafin na Allah, face sai natsuwa ta sauka gare su, rahama za ta lulluɓe su, mala'iku za su kewaye su. Yanzu mala'iku suna nan sun sauko daga sama sun kewaye mu a nan inda muke. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci kowane ɗaya daga cikinmu da sunan shi da sunan babansa a gurin mala'iku da suke can a sama tare da Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane wannan jama'a, a takaicin takaitawa wannan abin da ya shafi imani da mala'iku kenan, ya shafi imani da su jumlatan, ya kuma shafi imani da su tafsilan. Jumlatan ka yadda akwai su dukkan su gaba ɗaya, tafsilan waɗanda Allah ya ambace su da sunayensu, ya kuma gaya mana ta hanyar Alƙur'ani ko sunna ingantacciya ga irin aikin da suke yi, mu yarda da irin wannan aiki ɗin, mu riƙa yi musu fatan alkhairi, mu riƙa jin muna son su, muna ƙaunar su. An gane wannan jama'a? Sai kuma wa kutubihi, lallai sun yi imani da littattafan Allah. Imani da littattafan Allah ya ƙunshi imani a dunkule, ya kuma ƙunshi imani a fayyace. Imani a dunkule ya ƙunshi ka yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki lallai ya saukar da littattafai. Ba ma wani annabi da Allah ya aiko shi face sai da aka ba shi littafi, a bisa dalilin faɗan Allah Maɗaukakin sarki, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Ga ayar can a suratul Hadidi, aya ta 25. Allah ya ce hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji mabayyana, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, sannan mun saukar da littattafai tare da su. Kowane manzo mun bashi littafi, sannan mun bashi ma'auni na auna gaskiya, liyaquman nasu bil qisti, domin mutane su tsayu da adalci. A wata ayar Allah madaukakin sarki ya ce kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi. Aya ta 213 da muka wuto a cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce tabbas mutane sun kasance a farkon al'amari al'umma ce dunkulalliya guda ɗaya, mai alƙibla ɗaya, mai addini da ibada ɗaya. Shikenan fahtalafu, sai suka sassaɓa a bisa faɗan dalilin faɗar Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. A wannan ayar a ta cikin suratul Baqara Allah bai ambaci fakhtalafu din ba, amma idan fakhtalafu bai shigo ba to ma'anar ayar ba za ta fito ta miƙe a fahimce ta ba. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina. To idan al'umma ce guda ɗaya, me ya jawo Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa ya ƙara turo manzanni? Ba buƙata, domin suna kan tsari ɗaya, suna kan tafarki ɗaya, suna kan hali ɗaya, suna kan ibada da addini da ɗa'a da biyayya ga Allah da kuma amsa kiran annabinsa. To in ko har akwai wannan, me zai sa Allah ya aiko su annabawa da manzanni har a ba su littattafai? Ashe akwai fahtalafu. Shi yasa wancan ayar wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu ita za ta nuna maka abin da wannan ayar take nufi. Mutane sun zama kan tsarin addini ɗaya ne, hali ɗaya, fahtalafu, sai suka sassaɓa, wasu suka bi shari'a, wasu suka bi bata, wasu suka tsaya a tsakiya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa ba'athallahu nabiyina. Da saba wannan nasu sai Allah ya shiga aiko da annabawa. Kun ga annabiyyi ne ya ce mubashirina, ya aiko su su zama masu albishir, wa munzirina, ya aiko su su zama masu gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitaba, sannan Allah madaukakin sarki ya saukar da littattafai a tare da su. Jinsi ne wannan al din litarifil jinsi ne, jinsin littafi, kowa da irin littafin da Allah ya bashi. To wannan imani da littattafan Allah kenan a dunkule, ka yarda kowane annabi, kowane manzo Allah ya bashi littafi. To imani da annabawa ai da littafi a fayyace fa, Shine waɗanda Allah ya ambata mana su da sunayensu, ƙila ma ya gaya mana waɗanda ya ba a cikin annabawa ko manzanninsa, ya zama wajibi mu gaskata wannan, mai imani da shi. An gane? To littattafan da Allah ya ambata cewa ya saukar da su guda biyar ne. Akwai Zabura, Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da Zabura ga Annabi Dawud. Akwai Attaura, Allah ya saukar da Attaura ga Annabi Musa. Akwai Injila, Allah ya saukar da Injila ga Annabi Isa. Akwai Alƙur'ani, Allah ya saukar da Alƙur'ani ga Annabin mu sallallahu alaihi wasallam. Nawa kenan? Akwai Suhuf, Allah ya saukar da Suhuf ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa. Idan har suhuf da aka baiwa Annabi Ibrahim suhuf ne, idan suhuf da aka baiwa Annabi Musa wani littafin ne sabanin Attaura, kaga waɗanda Allah ya ambata mana sun zama guda nawa? Guda shida ba biyar ba. Amma idan suhuf ana nufin Attaura ne, to shikenan lissafin ya fita. Wannan sabanin malamai ne. Wasu suka ce suhuf ɗin nan wani littafi ne Allah ya saukar wa Annabi Musa bayan Attaura. Wasu suka ce suhuf ɗin nan a Attaura su ne suhuf ɗin da Allah yake magana. Mu yarda da waɗannan, mu yarda kuma kowanne littafi ne da gaske Allah ya saukar da shi ga wannan annabi ko manzo cikin annabawa da manzanni, kuma littafi ne da ya ƙunshi shari'a. Sai dai babu wanda Allah ya wajabta mana mu karɓa yanzu, mu bi, mu aiki da shi, sai Alƙur'ani mai girma. Ba za mu ƙaryata sauran littattafan ba, domin Allah ya saukar da su ne bisa gaskiya, amma abin da ya zo a cikinsu mu kuma ba za mu bauta wa Allah da shi ba, sai dai idan littafinmu na Alƙur'ani ko sunnar ma'aikinmu su suka ce mu bauta wa Allah da wannan, to shi kenan. Domin tsarin littattafan da suka gabata, mu yanzu ba ma za mu san komai daga ciki ba, ɗaya ne cikin uku, ko dai ya zam sun kawo abu sun ce a littafinsu suka gani, ya zam Alƙur'ani da sunna sun gasgata, shikenan wannan ya zama wajibi mu gasgata shi. An gane? Ko su kawo abu su ce a littafinsu suka gani, Alƙur'ani ko sunna su ƙaryata, ya zama wajibi mu ƙaryata, ƙarya suke yi. An gane? Ko su kawo abu ce a littafinsu suka gani, wanda Alƙur'anin mu bai gaskata ba kuma bai ƙaryata ba, ya za mu yi kenan a wannan gabar? Sai mu tawakkufi, sai mu tsaya a tsakiya, ba za mu gaskata ba sannan kuma ba za mu ƙaryata ba. Mun gane jama'a? Wannan a dunkule yadda muminai suka yi imani da littattafan Allah Maɗaukakin sarki kenan. Wanda za ka yi aiki da shi kuma ka bauta wa Allah da shi, shine Alƙur'ani mai girma. Wa rusulihi, sun yi imani da manzannin Allah. Mun ji wane ne manzo ko? Wane ne manzo? Eh? Shine duk wanda Allah ya yi mishi wahayi kuma ya saukar mishi da littafi, ya kuma aike shi ya isar da saƙon zuwa ga mutanensa, kuma littafin da ya zo musu da shi sabon littafi ne, shari'a ce sabuwa, ba shari'ar wani manzo da ya gabace shi ba, wannan shine manzo. Mun gane? Wanda rusul ɗin nan wa rusulihi jam'i ne na rasul, shi kuma rasul shine dai manzo. Imani da manzanni ya zama wajibi. Duk wanda Allah ya aiko shi a matsayin manzo, dole ne mu imani da shi. Mu yarda manzon Allah ne, ya isar da saƙon Allah, bawan Allah ne, manzon Allah ne, mutumin kirki ne, mai matsayi da daraja ne. Babu wani mai matsayi da daraja a cikin mutane Kamar shi in ba ya kai matsayin manzo ba ne irinsa. An gane jama'a, mu yarda da wannan. Amma ba shi aka ce mu bi ba, ba mu ƙaryata shi ba, amma mu shari'ar mu ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma yawan adadin annabawa da manzanni su ma Allah kaɗai ya san iya yawan adadin su, domin kowace al'umma Allah ya aika mata da manzo. Haka Allah ya ce, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taguta. Hakika mun aika da manzo ga kowace al'umma. Abinda manzon yake gaya wa al'ummar shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wajtanibu at-tagut, ku nisanci dagutu. Amma waɗanda Allah ya ambata mana su da sunayensu a cikin Alƙur'ani mai girma su 25 ne. Su nawa? 25. Su ne waɗanda aka yi ittifaki Allah ya ambace su ƙarara da sunayensu kuma manzanni ne na Allah. Idan ka ɗauki ayoyin suratul an'ami daga watilka hujjatuna zuwa ƙarshen waɗannan jeren giyan annabawa, za ka samu annabawa guda 18 a nan wurin, manzanni 18 ne, ba kuma inda Allah ya jera su da yawa kamar nan. An gane? Watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dauda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Nawa kenan? Wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa isma'ila wal yasa'a wa Yunusa wa luta wa kullam faddalna 'ala al-alamin. Nawa kenan? To a cikin 25 an cire 18, saura nawa? Su ne annabi Idris, annabi Hud, annabi Salih, an faɗa Nuh a can, annabi Shu'aib huɗu, annabi Zulkifli biyar, saura biyu, annabi Adam shida, sai na bakwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan kuma idan kuka bibiyo su ayoyin duka akwai su. Su ne waɗanda Allah ya ambata mana su a cikin Alƙur'ani mai girma da sunayensu. Mun gane wannan? To imani da muke yi da su mu wannan al'umar, muminai na wannan al'umar, muna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu ba ma ware wani daga cikin manzannin Allah mu ce ba mu yadda da shi ba. Ba ma ware wani daga cikin manzannin Allah mu ce ba mu yi imani da shi ba. Ba ma yi, an gane? Dukansu mun yi imani da su. Falkullu indana haqqun. Dukansu a wurinmu gaskiya ne. Fa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fima jaa bihi min ar-risalati wa Isa ibn Maryam sadiq wa Musa sadiq wa Salihu sadiq wa Lutun sadiq wa Ibrahimu sadiq. Dukansu masu gaskiya ne. Kuma mu muna cewa ne la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, la nufarriqu la bi qulubina. Mu a zukatanmu ba ma bambancewa mu ce wannan ne muka yadda da shi, wannan ba mu yadda da shi ba. Sannan a magana ma ba ma faɗan haka. An gane jama'a? A aƙida mun yarda da su, annabawa ne, manzanni ne masu gaskiya. Haka kuma a bakinmu ma muna furtawa muna faɗan haka. An gane jama'a? Mun yarda su masu gaskiya ne cikin manzanci da suka zo da shi, kuma mun yi imani da su ga baki ɗayansu. To amma shin Ba ma bambancewa wurin da'a da biyayya tsakaninsu, ko muna bambancewa? Muna ware wani mu ce ba shi za mu bi ba, ba shi za mu yi wa da'a da biyayya ba a cikinsu, ko ba ma yi? Eh? Muna yi ko ba ma yi? Eh? Kakan ware wani ka ce kai ba za ka yi mishi biyayya da da'a ba? Eh? Eh, haka yake. Domin biyayya ga da'a Allah bai dora mana mi biyayya da da'a ga kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da wasu takardu, ce meye wannan? Yace at-taura ne a rubuce a ciki. Sai annabi ya ce haba dan Khattabi, ran shi ya ɓaci, ya ce ashe ba na zo muku da ainihin addinin ba, samfareransa madararsa. Na rantse da Allah idan yau Annabi Musa ya dawo ba yadda ya iya sai dai ya bi ni, shi ma zai aji attauran ne ya bi ni. An gane? Saboda haka babu wanda aka ce mi da'a mi biyayya mu amsa kiransa a cikinsu sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma Annabi Ibrahim. Allah ya ce laqad kana lakum ay qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Inda ba aka ce ba za mu bi Annabi Ibrahim ba kawai, illa qaula Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allah min shay. Mun gane jama'a, domin Annabi Ibrahim duk abin da ya kira akan shi yayi kira ne zuwa ga tauhidi. Sai Allah ya ce muna da kyawawan abin kalla da kwaikwayo a wurinsa, shi da waɗanda suke tare da su. An gane jama'a, a wannan babi na alwala'u wal bara'u. Amma a babin bauta da ibada to ba ce mu bi kowa ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya datar da mu. Wannan la nufarriqu baina ahadin min rusulihi kenan. Dan karkaja muna Allah ya ce mu'minai suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, wani ya zo maka da interface ka karɓa. An gane? Mun san interface? Eh? Me ake nufi da interface? Eh? Haɗakar addinai ko gamayyar addinai. Muke da addini, su kuma wasa suke yi. Na'am? Ai duk yana cikin wasan. Mu ne muke da addini, nasu wasa ne. Ba wani wanda zai zo ya ce mana wai da musulunci da kiristanci duka addinai ne a zo a haɗu a tafi tare. Ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Domin nan wurin kai tsaye addinin ake yi, kuma duk abin da ake yi a nan wurin wakiltar addinin ake yi. Mun gane kuwa jama'a? An gane? Kuma wallahi dillalin wada shi ya san farashin jariri. Mun gane jama'a? Mai addini shi ya san inda addinin yake da buƙata. Babu adalci a ciki a ce wai an hada addinai a samu wani ya zo shi ne shugaba. Inda addinin musulunci ne da na kiristanci, to idan musulmi aka sa yau, su ba yi musu adalci ba. In kuma dama ta samu gare su suka sa arne, suka sa kirista, ba su yi mana adalci ba. Me adalcin?
A samar da hukumar da za ta ware kowane addini ce masa hukumarsa, ya ci gashin kansa, tunda dai ba za a yarda yana ƙarƙashinmu ba ne. Idan Kiristoci suna ƙarƙashinmu ne, to abin da muka tsara shi za su bi, kuma yadda muka dama haka za su sha. Amma haka abin yake? Ba haka yake ba. Don haka a ware harkokin musulunci a sa musulmi, harkokin kiristanci a sa kirista. Shikenan mu ba za mu ji ma abin da suke cewa ba, su ma ba za su ji abin da muke cewa ba. An gane? Amma idan interface ake yi, don an tashi mitin ɗin fa, idan za a yi taro da malaman mu na addinin musulunci da fastocinsu na addinin kiristanci duka za a zo a haɗu. Yanzu musulunci yana da sirri a nan? Komai haka za a tallata shi, a wage shi, a buɗe shi a haka. Ya dace? Amma idan musulmi ne zalla fa, su za su kitsa su ƙulla abin da suka yi ba wanda ya sani, su ma su je su yi nasu, mun yadda. Na tsammanin ba ku gane ba. An gane jama'a? Imani da manzanni, in mun ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wannan ba yana nuna dukkan manzannin ba ma bambancewa wurin yin da'a da biyayya ba ne. A ba ma bambancewa ne wurin gasgatawa da sakankancewa a zukatanmu cewa su masu gaskiya ne, abin da suka yi da'awa gaskiya ce, su annabawan Allah ne, manzannin Allah ne, Allah ne ya aiko su. Amma idan sun yi kira zuwa ga wata ibada cikin ibadoji, mu ba a ce mu bi su akai ba. Wanda za mu bi kadai shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane jama'a? A nan wurin muna bambancewa annabi sallallahu alaihi wa sallama shi za mu bi. Amma babu wani takalma ta wulakanci ko kaskanci ko raini da za ta fito ga mumini na gaskiya zuwa ga wani annabi cikin annabawa, wani manzo cikin manzanni. Kowane annabi ne, kowane manzo ne, ba a yi. An gane jama'a? Mun gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yanan da muke cewa da Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, sai ce sami wa qalu, suka ce sami'na wa ata'na, mun ji ya Allah abin da kai mana umurni da shi ko kuma abin da ka hane mu a kansa, wa ata'na, ko mun yi da'a, fi'lan lil ma'muri wa tarkan lil mahzuri, mun yi da'a abin da yake na umurni ne ka ba mu, mun bi. Mun yi da'a wanda yake na hani ne ka hane mu, mun bari, mun hanu. An gane? Gufranak. Abinda ake nufi da gufranak a nan, ay nas'aluka gufranak, ay nas'aluka maghfiratak. Ya Allah, muna roƙonka gafararka, ka gafarta mana. Idan an ce al-maghfira, gafara, me ake nufi da gafara? Eh? Na'am? Yafiya? Shine gafara? Na'am? Na'am? Yin afuwa ai shi ma larabci ne, shine yafiya din. Afuwa shine yafiya. Eh? Tajawuz kenan. Eh? Na'am? Haƙuri? Gafara nake son in ji, wai me ake nufi da gafara? In an ce gafara, me gafara? Mece ce gafara? Na'am? Eh? Rahama kenan. Eh? Na? Masha Allah. Lokacin da mutum yayi zunubin Allah ya rufe, ya suturta, ya ɓoye.
Sannan idan an tashi a ranar tashin alkiyama, Allah ya kawar da kai, ba za a ɗaga ba. Kuma na faɗi wannan ai. Mun yi a karatu a nan kwana 2 ne ko 3 da suka wuce, shekaran jiya ne ko? Amma ka ga har kun manta. Yasa na yi tambaya a kai, na kuma ja tambayar dan irin wannan, idan aka tambaye ka irin wannan, ka gwada, ka gwada, ka gwada, ka kasa, a ƙarshe ka miƙa wuya aka gaya maka, mantawa yana da wahala. Haka ne? Yasa kuka gana kafi kuna ta kawowa ina cewa ba haka ba ne. Dan ya kamata mu san an ce gafara me ake nufi. Kana cewa rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, to kai kana cewa Allah ya maka gafara, baka san ma me zai maka ba. An gane? To gafara din ba wani abu ne gafara ba face sitrar zunubi, sitirta zunuban a duniya, wata jawuzu anhu, sannan ranar lahira kuma Allah ya ƙetare zunubin kawai. Ba za a ɗaga ba kawai, shi ke nan a wuce. A zo hisabin duk ai wannan ka ga ba a bankaɗo wannan ɓangaren ba, a ce wuce, tafi aljanna ka waje ka. An gane? Ya Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Rabbana, wannan kamar kira ne muke yi na addu'a, ya Rabbana, ya Ubangijinmu, ka gafarta mana, wa ilaikal masir, dukkan makoma da mafaka da wurin tarewa da fakewa a cikin al'amuranmu gaba ɗaya na duniya da lahira a gare ka suke ya Allah. Sannan kuma makoma inda za a koma a tattaru ranar tashin alkiyama wurinka za a koma ya Allah. An gane? Sannan ilaika shine mubtada ɗin, ai shine khabar ɗin, almasiru shine mubtada ɗin, aka gabatar da mubtada, aka gabatar da khabari akan mubtada, wanda asali a tsarin larabci wanda ake fara kawowa mubtada ne sannan a kawo khabari, dan ya nuna maka cewa babu wani wanda yake makoma take gare shi gaba ɗaya sai Allah shi shi kadai. Mun gane? Mun gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai fa'idoji masu yawa. Malam ya tantance mana guda 14, ga su a gurguje kamar haka. Za ku ga an zurfafa bayani akan wannan ayar ko? Me yasa? Eh? Ayar ta musamman ce. Ya kamata a yi mata fahimta ta musamman. Ina jin mun ji wasu daga cikin falalolin ayar a karatun jiya ko? To ya kamata kowannenmu ya haddace su. Mu haddatar da ‘ya'yayenmu su, kuma duk dare mu riƙa karanta su. Tsaro ne da kariya ƙwarai. Mun ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu gidan da za a karanta waɗannan ayoyin su kwana 3, sannan shedanu su iya matsowa kusa da gidan. Muko gidajenmu yanzu a cikin siya da mene? Eh? To ga maganin korarsu. Mun gane jama'a, Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta farko, ashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kansa Allah ya dora masa nauyi, ya umurce shi yayi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi. Ashe mai addinin Allah ne, shine mai addinin. Annabi ma sa shi ake yi, an ce yayi imani da shi. To ina masu riƙe annabi su ce su shine nasu? Ina masu cewa su sun yi riko da annabi shikenan za su tafi aljanna? To annabi bawan Allah ne, duk abin da kaga annabi yayi Allah ne ya sa shi. Kuma a cikin wannan ba wani abu na rage kima ko kwajirin mutunci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma haka yake faɗa kuma haka yake so ya ji.
Mun gane jama'a? Saboda haka mu fahimci Allah, Allah ya wuce wasa. Wallahi ba wanda ya kai matsayin a haɗa shi da Allah, babu. Mun gane jama'a? Za mu gane haka domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa, ya ce ashhadu anni rasulullahi, na shaida lallai ni manzon Allah ne. Yaushe ne Annabi ya faɗi wannan? Fi qissati daini Jabirin radiyallahu anhu kama fi sahih al-Bukhari. A kissar bashin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, kamar yadda kissar ta zo a sahihul Bukhari. Ai kun tuna kissar ko? Kun tuna kissar? Eh? An tuna ta? Mu wuce ta kawai ko? Za a je yaƙi. Mahaifin Jabir shine Abdullahi ibn Haram. Abdullahi ibn Haram ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, da zai tafi yaƙin ya kira Jabir, shine babban ɗan shi, kuma yana da ƙanni mata masu yawa, sun kai guda 8 ko 9. Sannan Yahudawa sun jibga mishi bashi a kansa. Yadda Yahudawa ke mu'amalantar su a Madina, in ka zo neman bashi sai ai ta baka, ana ƙara maka ruwa, interest. Bashin nan ya taru ya yi katutu mai yawan gaske. Da aka buga kugen yaƙi, Abdullahi ibn Haram ya kira ɗan shi ya ce, zan tafi yaƙi, na roƙi Allah ya sa in yi shahada a can. Idan na yi shahada a can, to ga ƙanninka nan amana ne a wuyanka, kuma bashin da Yahudawa suke bi na, ka san yadda za ka yi ka biya mu wannan bashin. Jabir ya ce, a in Allah da baba za ma ka dawo cikin aminci, za a yi nasara. Aka tafi aka yi nasara, amma Jabir ya yi shahada yaƙin Badar ne. Eh? Ai Abdullahi ya yi shahada, mahaifin Jabir. Da aka dawo aka gaya wa Jabir mahaifinsa ya yi shahada, sai damuwar duniya ta taru a kansa. Ya dinga kuka, ya dinga kuka, ya zauna a gida banda kuka ba abin da yake yi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. Umar ibn al-Khattab yana lura ya ga baya ganin Jabir a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaga ya bi shi gida. Sai samu Jabir idanunsa sun kukumbura, kuka yake ta yi. Yace, haba Jabir, akan ka aka fara rasa uba, ka yi haƙuri, ubanka ya yi shahada. Mahaifinka fa shine Allah ya yi mishi abin da bai ma wani bawa cikin bayinsa ba. Shine bayan ya yi shahada, Allah ya ce da shi, ya tashe shi ya ce da shi, faɗi bukatarka in biya maka. Ya ce, ya Allah, ina so a mayar da ni duniya domin in sake yin jihadi, a kashe ni in yi shahada don ɗaukaka kalmarka. Ta ce, ina, ai na riga na ja layi wannan. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Ba wanda zai mutu ya dawo. Kai dai faɗi wata buƙatar. Ce to ya Allah, ka saukar da alqur'ani, kai wa annabi wahayi, a gaya wa sauran muminai cewa su daina ganin mu a mace, mu ba matattu ba ne, ga munan a raye muna hutawa muna jin daɗi har kana ciyar da mu. Sai Allah ya saukar da aya, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Yace babanka shi aka yi ma wannan.
Me yasa kake damuwa? Yace ya Umar, wallahi ba wani abu yasa ni damuwa ba. Mahaifina ya mutu ya bar ɗimbin bashi, kaza fa ake bin shi, Yahudawa ke bin shi. Turka shi. To wa zai iya biyan wannan bashin? Kuma babana ya ɗaura nauyin a wuyata ya ce in biya. Ya ce ka gaya wa manzan Allah? Ya ce je ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ba a zama haka, ana gaya wa manya ne dan a nemo bakin zaren. Ya ce shi kenan. Washe gari Jabir ya je ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da yake, halin da yake ciki. Sai ce me mahaifinka ya bari? Sai bai bar komai ba sai gonar dabino guda ɗaya. Sai ce to idan lokacin girbe dabinon yayi, a girbe, a ɗure a buhuna, kar a ɗauki wani mataki a kirani. An gane? Aka girbe dabinan, lokaci yayi aka girbe, aka ɗure, aka samu solon babban buhu cikakke guda ɗaya da kuma rabin buhu. Sai Jabir ya aika wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gayyato shi, an gama girbi ga abin da aka samu. Annabi yana hanyar zuwa gonan su Jabir, sai ce ai shela duk wani wanda ya san yana bin Abdullahi mahaifin Jabir bashi, a haɗu a gonarsa ta bayan gari. An gane? Aka je aka yi ta shela, Yahudawa suka zo layi, suka buga layi. Sai ku ne kuke bin shi bashi? Eh. Kai nawa kake bin shi bashi? Kaza ne. Idan za a biya ka a dabino, a baka buhu nawa? Ce ai a bani buhu 40. Kai fa a bani buhu 100. Kai fa a bani kaza. Ce to shikenan. Wilayi suka yi layi, aka ce kai, sai annabi ya zau ya ce a shimfiɗar da babban buhun. Aka kwantar da cikakken buhun ya zauna a kai, rabin buhun ya tasa a gaban shi, ya ce a zo. Ana su zo suna makewa, suka ƙi zuwa. Su sun ɗauka kawai idan mutum ya zo za a ba shi gwangwani biyu ne, gwangwani uku, a ce ka yi haƙuri, kaga ya mutu, wannan ma dai na marayu ne, ka rage zafi. Can dai wani ya kundin bala ya sai da rai ya zo, ka ce nawa kake bin shi? Kaza ne. In za a biya ka da dabino a baka buhu nawa? Buhu kaza. Ce a auna mishi buhu kaza. Bismillah. Aka kama aunawa, sai da aka auna duka buhunhunan nan, a rabin buhun bai ragu ba. To a ƙarshe dai a haka duk mai bin mahaifin Jabir bashi sai da annabi ya biya shi bashi a wannan rabin buhun. Da ya gama biyan su, ba sauran mai bin shi bashi babu. Sai ce to wannan buhun kuma kai ka ɗauka ka je ku sarrafa da kai da ‘'yan uwanka. Shine annabi a nan wurin ya ce ashhadu anni rasulullahi. Ya ce na shaida wallahi ni manzan Allah ne. In ba manzan Allah ba wa zai wannan? Wannan ita ce kissar. An gane, yana na a Sahihul Bukhari. Kissar tana na a Sahihul Bukhari. Fa'ida ta biyu, za mu gane cewa Alƙur'ani zancen Allah Maɗaukakin sarki ne. An gane? Domin Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, ashe saukarwan daga wurin ubangijinsa ne ba daga mala'ika Jibrilu ba. An gane jama'a? Kuma abin da aka saukar ɗin shine wahayi. Kuma in dai magana ce, to sifa ce ba ta tsayuwa sai da mai ita. An gane? Sifa ce ba a saninta sai da mai ita, in ba mai magana akwai ta? An gane? Kuma magana tana nuna mai ita ne. Don haka Alƙur'ani zancen Allah ne, sifa ne cikin sifofinsa, maganarsa ce. An gane jama'a? Magana ba ta tsayuwa da ƙafarta. To tunda haka ne, a cikin wannan ayar mun gane Alƙur'ani zancen Allah ne.
Wanda shine wahayin da aka saukar ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Mun gane wannan. Fa'ida ta uku. A wannan ayar za mu fahimci uluwullahi, Allah yana sama. Allah Maɗaukaki ne, yana sama. Ta ina za mu gane wannan? Li'annan nuzula la yakunu illa min a'la, domin sauka baya yiwuwa sai daga sama. An gane? Ko ana sauka ne daga ƙasa? Eh? Ana yi? Shi yasa Hausawa suke da wata karin magana, wani karin magana suna cewa abin mamaki. Mene? Na? Eh, wai na kwance ya faɗi. Eh? Yanzu ba abin mamaki ba ne wannan yaron a ce ya faɗi. Eh? Yanzu yaron nan mai bacci a ce ya faɗi, a nan wurin a ce ya faɗi. Ya aka yi? Kai ka san ka ji sauka, in ka ji faɗuwa, to daga sama ne. To Allah ya ce bima unzila ilaihi min rabbihi, abin annabi yayi imani da abin da aka saukar da shi daga zuwa gare shi daga wurin ubangijinsa. Wannan yana nuna ubangijin nasa ne saukar masa yana ina? Yana sama. Mun gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, a wannan ayar akwai abin da ke tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka Allah ya kira shi ya ce amanar rasulu, ya kira shi ar-rasulu, manzo. An gane jama'a? Fa'ida ta biyar, mun ji girman rububiyar Allah madaukakin sarki a wannan ayar. Sannan kuma rububiyar Allah mun ji kashe-kashen ta ko? Rububiyya ta kasu kashi nawa? Eh? Biyu ne? Eh? Ko uku ne? Eh? Ko uku ne? Na'am? Da wanne da wanne? Akwai amma rububiyya amma, akwai rububiyya khassa, akwai rububiyya khassatul khassati. Uku kenan. Amma ita ce ta kowa da kowa, kowa Allah shine ubangijinsa. An gane jama'a? Khassa ita ce ta muminai, su bayin Allah ne, dan sun yarda shine ubangijinsu ya sa su ya hana su. Khassatul khassa ita ce ta manzannin Allah da annabawansa, wanda kuma wannan rububiyya ce da babu wanda ya samu irinta sai su. An gane? An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Daga cikin fa'idoji na wannan ayar, fa'ida ta shida, ashe muminai su kuma suna bin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Ina za mu fahimci wannan? Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, sai Allah ya ce mene? Wal mu'minuna, ay wal mu'minuna taba'un lahu. An gane? Mu'minai ma sun bi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sun yi imani da shi. An gane? Yadda za a gane shine a gaba su a baya suke bi, sai da aka ambace shi aka ce yayi imani, sannan aka ce su ma haka. An gane? Wannan ya nuna cewa lallai su mabiyan annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ne. Kuma abin da haka yake nuna, su ba sa cin gashin kansu wurin samar da shari'ar da za su bauta wa Allah da ita, sai dai wacce shi ya karɓo daga wurin Allah ya kawo musu. Mun gane jama'a? Mun gane wannan? Wannan taba'iyya din, ashe wanda yake kirkirar bid'a ya kawo taba'iyyarsa akwai rangwame, akwai rauni da kasawa da gazawa a cikinta. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta bakwai, Duk lokacin da mutum ya zama imaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfi, to za a same shi ya fi tsananin ɗa'a da biyayya zuwa gare shi. Wanda ya fi imani da manzon Allah ya fi kowa yin mishi ɗa'a da biyayya. Mun gane wannan jama'a? Yadda za a mu gane haka, Allah madaukakin sarki ya ce, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sai ce wal mu'minuna, yani wal mu'minuna amanu bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min rabbih. Mu'minai su ma sun yi imani da abin da aka saukar ga Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga wurin ubangijinsa. Tunda haka ne, man kana aqwa imanan kana ashadda ittiba'an, wanda yafi ƙarfin imani to za a same shi yafi tsananin biyayya ga Allah madaukakin sarki, yafi tsananin biyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane jama'a? Tab, ashe da damuwa akwai da yawa. Mukan yi da'awar cewa mu masu imani ne, amma kuma an zo maganan aiki sai a gan mu a can baya. In an ce ga inda annabi ya shata ya ce abi, sai a ga muna kyama, sai mu ki karɓa, sai mu ki yarda, sai mu ki bi. To ina imanin? Akwai imanin amma yana da rauni. Wanda ya fi ka koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa da ikhlasi, tabbas wannan ya fi ka imani, ka yadda kawai. Sai dai kai ma ka zage dantse don ka kamo shi. Ko da yake mu ba ma gasa a nan ɓarayi, ko muna yi? Eh, a wani ɓarayin ne mu muke gasa? Eh, abin duniya ya fi ni abin duniya sai na kamo shi, ko? To amma a imani da aikin ɗa'a fa ya fi ni sai na kamo shi. A nan ne ko ya kamata mu riƙa gogoriyo muna gasa. An gani? Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta takwas, imanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da imanin sahabbansa shakundum ne, ya ƙunshi dukkan addini gaba ɗaya. Usulul din, usulul iman ya kunshe shi gaba ɗaya, domin kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko sai me? La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kaga waɗannan guda nawa kenan? Hudu cikin shida na rukunnan imani. To abin da annabi yayi imani da shi da muminai kenan a nan. Sauran rukunnan kuma ya tabbata sun yi imani da shi a wasu wuraren. Malam ya ce wa yabqa indana ishkal, matsalar da za mu samu kawai a rukunnan imani, laysa fil ayati dhikru al imani bil yawmil akhir wal imanu bil qadari. Ba ambaci imani da ranar lahira ba, ba ambaci imani da kaddara ba a wannan ayar. To ya za mu ba da amsa? Amsar ɗaya ne ta fuska biyu. Fuska ta farko, inna hadha dakhilun fi umumi qawlihi bima unzila ilayhi min rabbih. Imani da ranar lahira da imani da kaddara ya shiga cikin faɗin fadan Allah madaukakin sarki, amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih. Yana ciki ko baya ciki? Yana ciki. Kaga akwai imani da ranar lahira, akwai imani kuma da kaddara kenan. Fuska ta biyu, imani da littattafai, imani da manzanni ma, wannan duka ya ƙunshi imani da ranar lahira kuma ya ƙunshi imani da kaddara. Dan dai kayi imani da alqur'ani, abin da alqur'ani yasa ka zaka yi, abin da ya hana ka zaka bari, to kayi imani da kaddara kuma kayi imani da ranar lahira. Mun gane jama'a? Fa'ida ta tara a cikin wannan ayar, mun ga abin da ke tabbatar mana ƙarara cewa akwai mala'iku.
Haka ne? Fa'ida ta 10, mun ga fa'ida da darasi da ke tabbatar mana cewa shi imani da manzanni, to ba a bambance tsakanin manzanni ɗin. Ba kwa cewa mun yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu yi imani da Annabi Musa ba, saboda Annabi Musa yana cikin Banu Isra'ila. A'a, kai musulmi baka cewa haka. Kayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kayi imani da Annabi Isa, kayi imani da Annabi Musa, dukkan annabawa gaba ɗaya kayi imani. A wurin imani da gaskatawa ba bambanci, amma a wurin karɓa da ɗa'a da biyayya akwai bambanci ko babu? Nan ne ake samun bambanci. An gane jama'a? Ba ma bambance su wurin gasgatawa, ba ma bambance su wurin yarda da cewa su annabawa ne, manzanni ne, mun yarda da su haka. Fa'ida ta 11 na daga cikin sifofin muminai jin magana. Wa ke jin magana a nan? A wannan da yara nake yi. Kana jin magana? Eh? Kana ji? Yusuf, kana jin magana? In an sa ka kana yi? In an hana ka kana dainawa? Ka tabbatar? Umar, kana jin magana? Eh? In an ce ayi ayi ana yi? Duk abin da aka ce a bari ana bari? Jami. Wannan yana cikin alamu na imani, ji. An gane? Ba wai ji ba, jin magana. Ji ya kasu kashi nawa? Akwai ji na idraki. Ji kawai ji, wannan kuma bai da wani muhimmanci cancan. Akwai kuma ji na hankalta da fahimta da yin aiki da shi. Wannan shine asali. An gane? Shi yasa Allah ya sifanta kafirai ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafiluna. Allah ya tsare mu. Suna da zukata amma ba sa fahimta da hankalta da zukatan nasu. Suna da idanuwa amma ba sa gani da idanuwan nasu. Suna da kunnuwa amma ba sa ji da kunnuwarsu. Kai, in gajarce muku zance, su kamar dabbobi ne, kai sun fi dabbobi bacewa. Waɗannan su ne gafalallu. Allah ya tsare mu. Lallai na daga cikin sifofin muminai jin magana. Idan kuma aka ji, to ai biyayya, ai da'a. Gashi Allah a nan ya ce wa qalu sami'na wa ata'na. Suka ce mun ji kuma mun yi da'a, mun yi biyayya, mun karɓa, mun bi umurnin za mu aikata, hanin kuma mun bari. An gane? Haka Allah ya faɗa mana a ayoyin suratul Nuri, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wa man yuti'i Allaha wa rasulahu wa yakhsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizuna. Su fa mu'minai ba su da wata maganar da suke faɗa idan an kira su zuwa ga Allah, idan an kira su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan yi musu hukunci a tsakaninsu, ba abin da suke faɗa sai dai su ce sami'na, mun ji, wa ata'na, kuma mun yi biyayya. Wa ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo, su ne masu samun babban rabo. Allah ka samu a cikin su. Allah ya ce wanda ya da'a ga Allah da manzonsa, ya kiyaye Allah, ya ji tsoronsa, waɗannan su ne masu cin nasara. Allah ka datar da mu. Fa'ida ta 12, kowa yana da buƙatar gafarar Allah.
Za mu gane wannan a cikin wannan ayi. Waye bai buƙatar gafara? Mecece gafarar? Eh? Sitirta zunubai. Yawwa. Soja, me gafara? Menene gafara? Jami. Ɓoye zunubin a gidan duniya, in an je lahira kuma Allah ba zai tada zunubi da maganar ba. Ya kuke gani duk abin da muke na zunubi inda Allah yana bankaɗewa? Eh? Da ce ana rubutawa a goshinmu yaya? Eh? Allah ya ji kan al-Imam al-Qahtani da yake yabo ga Allah a cikin nuniyarsa, yake wa Allah kirari, yana cewa wa nasharta li bainal anami mahasinan wa satarta an absarihim isyani, wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani, wala a'radu anni wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bihawani, lakin satarta ma'ayibi wa masalibi wa halumta an saqati wa an tughyani, falakal mahamidu wal mada'ihu kulluha bi khawatiri wa jawarihi wa lisani, wa laqad mananta alayya rabbi bi an'umin mali bi shukri aqallihinna yadani. Har ya kai inda yake cewa wallahi law qalimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Yake cewa ya Allah nagode maka, wana shartali bainal anami mahasinan, kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da ayyuka na su ka yada a tsakanin al'umma, a tsakanin mutane. Wasatarta an absarihim isyani, ka satarta ayyuka na sabo da nake yi, ka rufe idan su ba su gani ba. Yace wallahi law alimu qabiha sarirati, wallahi da sun san mummunan abin da yake kunshe a cikin raina na sabo, la abasalama alayya man yalqani, da duk wanda ya gani cikin mutane ko sallama ba zai mun ba saboda kyamata. Wala a'radu anni wa mallu suhbati, da sun riƙa kawar da kai suna juya mun baya, su ji sun gundura da zama da ni. Wa mallu suhbati wala bu'tu ba'da karamatin bi hawani, wallahi da na koma na zama wulakantacce kaskantacce, bayan da ana kallo na a mai mutunci mai girma da daraja da kima. Wala bu'tu ba'da karamatin bi hawani, lakin satarta ma'ayibi wa masalibi, sai dai ya Allah kai ka ɓoye aibobina, kai ka ɓoye ayyukana na sabon Allah da zanubai da gazawa da kasawa. Wa halumta an sakati wa an tughyani, sannan kai juriya, kai haƙuri, ka riƙa kawar da kai daga tsiyata da abin da nake yi na tabarata da ƙetare iyaka da wuce gona da irina. Ya Allah duka wannan ka jure, ka kau da kai akai. Wannan al-Imamul Qahtani kenan, za a ce wannan ya kawo shi ne a babin tawazu. Su ba haka suke ba. Irin abin nan ne na al-Imamu Shafi'i da yake cewa wai uhibbu salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi walau kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki duk da cewa ni ba irin su ba ne, ba na cikin su. Wa arju an anala bihim shafa'a, ina fatan ƙaunar da take musu wannan yasa Allah ya sa ni a ceton su. Yace wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi, kuma na tsani wanda yake bai da wani aiki sai sabon Allah, walau kunna sawa'an fil bida'a, duk da cewa ni da shi dai kan warja ce, duka harkar hada-hadar kasuwanci iri ɗaya muke yi, wai da shi da su duk saban Allah suke yi. Haka al-Imam Shafi'i yake. Magabata na ƙwarai haka suke, kullum suna kyautata aiki kuma suna munana wa kansu zato. An gane? Mu kuma kullum muna nuna munana aiki sannan muna kyautata wa kanmu zato. Allah shi kyauta. To lallai dai za mu gane cewa kowa yana buƙatar gafara ɗin nan. Fa kullu insanin muhtajun ila maghfiratin Kowane mutum yana da buƙatuwa zuwa ga gafara. Hatta nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muhtajun ila maghfira. Har annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana buƙatar gafarar Allah madaukakin sarki. Kai Allah, Allah buwayi. An gane? Fa'ida ta 13, tawazu'ul mu'minina. Mun ji yadda mu'minai suke da tawalu'u. Shi mu'mini kullum haka yake, akwai shi da tawalu'u. Me tawalu'u? Kankan da kai, rashin daga kai, rashin nuna isa da ƙasaita da ƙafafa, rashin raina mutane da taka su da nuna ba su isa ba, ba wanda ya isa sai ni. Girman kai kenan, Allah ya tsare mu. Girman kai shine rawanin tsiya. Kuma abin da ake cewa girman kai shine al-i'radu anil haqqi wa ghamtun nas, juyawa gaskiya baya da kuma raina mutane da taka su. Wannan shine girman kai. To shi mumini nagari ba a sanin shi da ba a san shi da wannan ba. An gane? Mumini baya wannan. Allah ka tsare mu. An san wannan fisga din kowa yana da shi, amma sai mun riƙa yaki da shedan. Kar mu yadda shedan ya dora mana wannan rawanin, zai kai mu ya baro. Wallahi mu ba kowa ba ne, mu ba komai ba ne. In muka fahimci kanmu a haka, sai mutane su mai da mu kowa, su mai da mu komai. Amma wallahi daga ranar da muka ce mu ɗin nan mu kowa ne, mu komai ne, kuma sai kowa ya mai da mu kowa komai, to daga ranar za a mai da mu kuma ba kowa ba, kuma ba komai ba. Mun gane wannan jama'a? An gane kuwa? Wai mun fahimta? Naga kaman ba ku fahimci abin da nake nufi ba ne. Wallahi ina so ku gane ne ni yadda na gane. Kun gane? Allah ka taimake mu. Mun ji tawazu'ul mu'minina, tawali'un mu'minai. A ina za mu gane haka? Yadda suka kankan da kansu ga abin da suka je suka sun kai koke ne ba za su iya ba. Ayar tai musu nauyi, tai musu tsauri. An gane? Amma annabi ya ce haka za ku gaya min irin yadda Yahudu da Nasara suka gaya wa Annabi Musa da Annabi Isa? Ku ce mun ji kuma mun bi. Sai suka kankan da kansu, suka ce sami'na wa ata'na. Sannan sai suka roki gafarar Allah madaukakin sarki. Thumma sa'alul maghfirata khashyata at-taksiri. Sai suka roki Allah ya gafarta musu dan suna jin tsoron kada wannan abin da suka ce sun ɗauka za su yi din ya zam kuma sun kasa. An gane jama'a? Ya zam sun samu wani abu na rauni ko gazawa a cikinsa, ba su cika shi yadda Allah ya umurce su ba. Fa'ida ta 14 kuma ta ƙarshe insha Allah, isbatu anna al-masira ila Allah azza wa jalla. A wannan ayar ta tabbatar mana makoma dai da mafaka da matattara da matsuguna da marufa asiri ga Allah ce. An gane? Domin Allah ya ce wa ilaikal masir, mu'minai suka tabbatar da wannan kuma hakan yake. Ya gabata a cikin tafsirin ayar abin da ake nufi da almasir a nan, makoma duka tana ga Allah ne a gidan lahira, haka nan makoma tana ga Allah ne a nan gidan duniyar ma. Domin shi Allah shine wanda yake hukunci, yake yanke hukunci ga mutane a gidan duniya, kuma shi yake yanke hukunci din ga mutane a gidan lahira. Allah ya faɗa ya ce lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Zumuntarku, mazumuntanku da ƴaƴayenku ba za su amfane ku da komai ba ranar tashin alkiyama, ranar ne Allah zai rabe tsakaninku. An gane? Wanda zai zamgatarku a gidan duniya ya zamgatanku a gidan lahira shine Allah. Mu riƙe Allah da kyau jama'a. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, kuma sai mu kwana a nan. Abinda Muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon gyarawa, ko kuma ya shafe kuskuren daga zukatanku, kar ya bar ku ku yi aiki da abin da kuka ji na kuskure daga gare ni. Sai mu kwana nan, akwai tambaya ko.